Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin halin da na shiga, Jabir ya miƙa kansa akan shi za a hukunta. Amma sam suka ƙi sauraron shi. Daga baya iyayensa da suka ji abin da yake faruwa suka sa shi ya sake ni a wannan lokacin. Sai dai sun kaɗa sun raya ya ƙi. Ganin haka mahaifiyarsa ta fashe da kuka tana faɗin Allah sai ya saka mishi domin an shanye mata ɗa. Na je na ci kuɗin mutane zai fanshe ni, kuma ta rantse idan bai sake ni ba to sai dai ya bi ta su koma ƙauyensu ko ta ɗaga mishi nono. Yana kuka ya bi ta, amma duk yadda ta yi da shi ya ƙi sakina. Rayuwa ta yi mini juyin kwaɗo, na shiga tsaka mai wuya. Mutane suka manta alkhairi na suka rinƙa zuzuta zancen na haɗa baki da mijina na cinye miliyoyin kuɗi. Ina cikin wannan halin har ya samu sauƙi aka sallame shi ya dawo Najeriya. A lokacin da ya san abin da yake faruwa ya shiga damuwa sosai, ya kasa zaune ya kasa tsugunne. Ga shi kuɗi masu yawa ne ba na wasa ba. Ya ɓarar da kuɗi sosai sannan ya samu ya yi beli na da ƙyar Hadin ya janye ƙarar bayan ya cire tallafi a ƙungiyarmu. A lokacin da na dawo babu lafiya sai da aka yi asibiti da ni. Gwajin farko likita ya sanar mini ina ɗauke da hawan jini da ciwon zuciya. Da ƙyar aka samu kaina. Bayan na warke na dawo gida sai na kasa sakin jikina, kullum kuka, bana ci bana sha. Ina tuna abin da ya mini sai na yi ta kuka kamar zan shiɗe. Jabir kuwa tun bayan da ya ji an sallamo ni ya zo na bi shi da gudu da wuƙa. Domin a lokacin ina jin kashe shi ne kawai zai sassauta mini zuciya. Yanar gizon da nake samun tallafi na taimakawa al'umma kuma mutane suke yabona sai hawan shi ya zame min tashin hankali. Domin maganganun da zan ji daban da masu yabona da masu faɗin zan aikata. Kan dole na daina hawa social media. Ganin halin da nake ciki babu ɓata lokaci ya mini visa na tafi America. Komawa ta na ɗan samu sauƙi har na ɗaura da PhD. A lokacin na yi ƙoƙarin manta kowa hatta ahalina, na ƙudurce ni da Najeriya har abada. Na ayyana ko mutuwa aka yi mini ba zan dawo ba. Hajiya Baba ta yi kuka ta tsine wa Jabir, duk muka yi waya sai ta yi kuka tana roƙona na dawo. Ganin na shafe har shekara ya sa ta haƙura ta zauna. Alhaji mai rumbun kuɗi ya cike gurbin uba a gare ni, kuɗi ya bani na fara jari. Cikin ikon Allah a shekarar na samu ribar da ta ninka kuɗin. Na yi kuɗi na mamaki. Hannun jari duk inda na ji za a saka sai na sanya nawa. Ji nai na tsani ɗa namiji. Wannan dalilin ya sa ban takura wa Jabir ya bani takardata ba domin na saka a raina ni da aure har a ƙiyama. Duk wanda ya zo gurina ba na mishi kallon kirki ballantana na gaya mishi matar aure ce ni. San taimakona daga Allah ne, bayan shekara ɗaya na ga na tara dukiya na ci gaba da ƙungiyata, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa mai rumbun kuɗi ba. Ya tallafa wa ƙungiyar sosai ba tare da na dawo ba. Ake ƙungiyar sai dai su Hajiya Jummai su kula da ita. Lokaci guda ta ƙara suna ta yi fice a cikin ƙungiyoyi. Saboda son na manta abin da ya mini, na sanya neman kuɗi da karatu a rayuwata. Bayan na gama PhD, na sa aiki a wani kamfani babba. Shahara da ɗaukaka ta zo mini a cikin shekara 1 da wata 2. Alhaji mai rumbun kuɗi ya takura min kan na karɓi takardata na yi idda na yi aure. Kasa ce masa komai nake yi domin har yanzu ina son Jabir. Zafin cin amana ta da ya yi ya sa son shi ya ɓoye a zuciyata. Wata rana kwatsam na tashi daga bacci ina karyawa sai na ji ana ƙwanƙwasa gidan. Buɗewar da zan yi sai ga Jabir tsaye cikin jin kunya. Wani irin baƙin ciki na ji take farin cikin da nake ciki ya dusashe. Me ya kawo ka ƙasar nan, Jabir? Ko ka kawo kanka na ɗauki fansar abin da ka yi min ne? Na tambaye shi cikin fushi. Dukawa ya cikin hawaye yana faɗin don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na san cewa na zama maha'inci. Sharrin shaiɗan ne da ruɗin mace. Na kawo kaina, ki yi mini duk abin da za ki yi mini. Kuka na fashe da shi ina jin tsanarsa don lamarin kamar sabo ya dawo mini. Matuƙar ba so kake na illata ka ba ko na ɗauki rayuwarka ka bar gidana. Idan hakan zai sanya ki yafe mini ki aikata hali.
Rayuwa ta yi muni a gare ni, na kasa ganin haske, wanda na san cewa haƙƙinki ne. Yanzun ne ka san da haka, Jabir? Bayan ka maida rayuwata duhu daga haske, na tsane ka, ba na son ka. Kuka sosai yake yi yana roƙona, idanunsa ya kai ga Janna da take tsaye da laptop tana game. Jin yana magana faɗa-faɗa ya sa ta zo ta tsaya. Hannu ya miƙa mata, kallonsa ta yi kamar ta ga kashi, ta koma ta kwanta. Hawaye suka wanke masa fuska. Tsaki na zan rufe ƙofar sai ya riƙe ƙofar ya shigo. Kuka na saki ina kuka tare da kai masa duka ta ko'ina ina kuka. Ka cuce ni, ka raba ni da ƙasata da farin cikina. Ka fita, ba na son ganin ka. Kai ɗin azzalumi ne. Na cancanci fiye da haka. In har hukunta ni zai sa ki yafe mini ko na mutu, ungo. Ya miƙa mini yana faɗi, ki kashe ni, ni ma na samu salama a zuciyata. Na karɓi wuƙar cikin tsananin fushi tare da nufarsa zan caka masa. Rintse idanunsa ya yi, sai kuma na kasa. Ba zan iya kisa ba, amma ka fita daga gidan nan. Na ce tare da tura shi na rufe ƙofar. Kuka nake yi sosai ina jin lamarin kamar yanzun ya faru. Ina ƙoƙarin fita na sanya security su fita da shi sai ga kiran Alhaji mai rumbun kuɗi. Mijinki ya zo ko? Ya mini tambayar bayan na ɗauki wayar da sallama. Eh, amma alhamdulillah tunda ya iso lafiya. Dama na kira na tambaye ki ne. Halimatu, ki yi haƙuri ki zauna da mijinki. Domin har yanzu kina son shi kuma yana son ki. Abin da ya faru sharrin shaiɗan ne, kuma ko Allah muna masa laifi ya yafe mana. Ba zan iya ba, haƙiƙa ya zalunce ni. Na furta ina kuka. Ya yi nadama, ni shaida ne. Tun da kuka rabu yake ta bani haƙuri amma na ƙi. Yanzun da kaina na yi masa biza, ki yafe masa, Allah yana son masu yafiya. Shiru ta wanda jin hakan ya kashe wayar. Leƙawa ne ina kallon sa da ya zauna a gefen fulawa yana kuka. Komawa ne na zauna ina hawaye, har yau ina son shi. Abin da ya mini kawai yake damuna. Har dare na kasa cewa ya shigo, har sai da dare ya tsala aka fara ruwa. Sannan na kasa jure halin da yake ciki na buɗe masa ƙofa ba tare da na yi mishi magana ba. Cikin daren zazzaɓi mai zafi ya kama shi, abinci na kawo masa na bashi magani. Na kasa bacci ganin yadda yake kakkarwa. Rungume ni ya saka kuka tare da roƙona. A ranar ban sakar masa sosai ba, tun ina fushi da shi har na saki. Muka fara zaman lafiya, sai dai ba ma kaiwa sati ba tare da mun yi faɗa ba. Domin duk lokacin da na tuna nakan canza na ɗauke masa wuta. Shi kuma ya yi ta roƙona yana rarrashina tare da yin abubuwan da ya san zai sanyaya raina. Na ɗauki aikina da neman kuɗi fiye da komai kuma ba na neman izininsa a dukkan lamarina. A haka Janna ta taso ta gan mu, ganin yadda nake rayuwa da mahaifinta ya sa ta ɗauki tsana ta ɗora mini. Ina fata ko bayan babu raina ta karanta abin da ya haɗa ni da mahaifinta, don ta riƙa mana addu'a. Ni ma na san na bar baya. Na ƙi gaya mata ne saboda na san ba za ta girmama mahaifinta ba, matuƙar ta ji abin da ya yi mini. A lokacin da Janna ta gama karatun sai ta rushe da kuka. Kotun ya ɗauki ihu, kowa da abin da yake faɗi. Dad ya sunkuyar da kansa cikin damuwa, yana zubar hawaye. Yarinya, mun ji shaidarki. Amma ki sani duk abin da ya aikata babu hujjar da zai sanya mu kama shi da laifin kashe ta. Musamman da ya tuba kuma tsawon shekaru suna tare ba tare da ya nufin cutar da ita ba. Ya mai girma mai shari'a, hujjar da na kawo ya isa a kama shi da laifin kisa. Ta ce cikin kuka tana kallon alƙalin. Ni kuma ya mai girma mai shari'a, in har ka bani dama, ina son na yi wa miji da Hajiya Jummai mataimakiyarta tambayoyi. Domin in har za a zargi mijinta, su ma abin a zarga ne. Ni Allah ya kyauta ne sanadin ran matar da ta zama tamkar uwa a gare ni. Miji ta ce cikin muryar kuka tare da dafe ƙirji. Wace ce miji? Alƙali ya tambaya. Ƙawar mai rasuwar ce, kuma a binciken da na yi duk lokacin da za a kai wa Hajiya Halima hari tana gurin. Amma kuma sam ba a taɓa ko taɓa ta ba. Kan me za su taɓa ni bayan ba ni suka zo nema ba? Kuma ko ranar da suka kashe ta mijinta na gidan, shi ma ba su taɓa shi ba. Miji ta ce cikin razana ba tare da an tambaye ta ba. Ganin hankalin kowa na kanta. Janna kanta ya juya sosai sai ta yi ƙuri tana kallon ta. So take ta ga reaction ɗinta saboda ta sakankance Dad ya kashe ta, sam ta manta da miji. Matar da tun lokacin da ta zo gidan ba ta yi mata ba. To a kan me za ta kashe ta? Kuma in har za ta iya da tuni ta kashe ta bayan tsawon lokacin da ta ɗauka. Ta yi kanta tambayar.
Tare da bawa kanta amsa. I, ita ma za ta iya kashe ta saboda lokacin da ta zo ta ba da labarinta sam ban yarda da ita ba. Janna ta ce cikin rawar murya, ba ki da wannan hurumin, kotu za ta yanke abin da ta yi niyya. Alƙali ya ce mata, rubutu ya sannan ya ɗaga kai ya ce kotu ta ji hujjar mai ƙara, sai dai sam bata gamsu da hujjar ba. Sannan a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma kuma a tsare Mujida da Hajiya Jummai. Za a dawo zama nan da sati ɗaya. Wayyo Allah na, don Allah kar ku zarge ni domin ba ni da hannu a mutuwarta. Hajiya Jummai ta ce cikin muryar kuka. Hankalin miji ya tashi sosai ganin an kama ta, sai ta rasa me za ta ce. Tur da halina in har zan kashe matar da ta zame mini jigo. Ta furta tana kuka. Da suka dawo, duk yadda Ajmal ya so ya ganta ta ƙi yadda, ta ƙulle kanta a ɗaki tana kuka sai ruwa da take sha. Ganin za ta illata rayuwarta ya karya ƙofar. Janna, rayuwar da kika zaɓa wa kanki, ki yi wa kanki adalci saboda Allah ya jarabce ki, kin kasa haƙuri, kin tona sirrin rayuwar ahalinki. Ya kake so na yi? Ina jin kamar na mutu ya Ajmal. Rayuwa ba ta mini daɗi, ba na son na ci gaba da rayuwa. Ta ce tare da fashewa da kuka ta faɗa jikin shi. Shi ma kuka yake yi ganin halin da suka riski kansu lokaci guda. A ranar da za a yi zama na biyu mutane sun taru fiye da na ranar farko. Bayan an zauna ana sauraron zuwan alƙali, yana zuwa aka nutsu. Mujida, ki gaya mana gaskiyar magana game da mutuwar ƙawarki. Wallahi ya mai girma mai shari'a, ba ni da hannu a ciki. Ta ce cikin kuka. Hajiya Jummai fa? Ya mata tambayar a nutse. Ni ma haka saboda ban taɓa samun saɓani da ita ba. Hajiya Halima mutuniyar kirki ce. Shikenan. A yau kotu za ta ƙare da ƙarar nan, sannan za ta wanke duk wani wanda ake zargi, sai dai kafin nan za mu gabatar da abu sannan a ƙulle ƙarar. Yana gama faɗin haka ya kalli bakin ƙofa, sai wai aka ga an gunguro mom a keken marasa lafiya. Wani irin zabura suka yi, gabaki ɗaya kansu ya ɗaure, suka firgita. Hali? Mujida ta ce tare da zare idanu. Hajiya Baba da Nahalin, Ummu, Ammi kuwa ji suka yi kamar ba a duniyar suke ciki ba. Janna kuwa ji ta kamar a mafarki kamar kuma za ta yi hauka. Mom, ta ce cikin razana tana kallon ta da take mata murmushi daga gani na ƙarfin hali ne. Mom, baki mutu ba? Ta ce cikin kuka, sai kuma ta sheƙo za ta rungume ta, amma kafin ta ƙaraso ta zube a sume. Ajmal shi ma ya shiga ruɗani, ya kalli Abi da Dad waɗanda sam ba su nuna razana ba. Kenan sun san bata mutu ba? Ya tambayi kansa cikin mamaki, sai kawai ya rungume matarsa. Yana murnar dawowar Mom don ya san zai samu kwanciyar hankalinta. Hayaniya da salatin da mutane suka ɗauka ya sa alƙali ya tsawatar, kotu ta yi shiru. Mom ta kalli Dad suka yi murmushi, sai ta juya ga Muji da ta fara zare ido. Tana fifita. Gabaki ɗaya gumi ya cika ta, sai share zufa take yi. Ba tare da ta ce mata komai ba ta ɗauke kanta. Dad ne ya kalli mutanen gurin ya fara magana. Bayan mutuwar Halima an yi mata wanka har an haƙa kabari za a binne ta. Sai muka fahimci tana da sauran rai. Alhaji mai rumbun kuɗi ya ba da shawarar a fita da ita domin a nemo lafiyarta. Sannan kar a sake a faɗi ba ta mutu ba. Cikin ikon Allah bayan kwanaki ta farfaɗo, ta sha matuƙar wahala bayan an yi mata aiki. An cire ɗan cikinta da ya mutu. Mun ɓoye ne saboda mu gano wanda ya kashe ta daga baya. Bayan ta dawo hayyacinta, ta sanar mana da miji ce ta turo a kashe ta. Yana ƙarashe maganar ya fara hawaye tare da baƙin cikin tonon sililin da Janna ta yi mishi. Janna da ta rasa farin ciki za ta yi ko kuka, sai ta kasa haɗa idanu da shi. Mom take kallo da take nishin wahala, alamun har yanzu jikinta da saura. Alƙali gyaran murya ya yi sannan ya kalli miji da hankalinta ya tashi ya ce tun da kin ƙi sanar mana da gaskiya, yanzu Halima za ta yi bayani da kanta. Mom ce ta kalle ta tana hawaye, na yi da na sanin ɗaukar ki ‘yar uwa miji, domin kin kasance kura da fatar akuya. Na aminta da ke, na shigo da ke rayuwata, ashe maƙiyata ce ke. Mene miki har da kika yi sanadin ɗaukar rayuwata? Sai dai kin manta Ubangiji yake da ikon ɗaukar rayuwar mutum. Matuƙar lokacinsa bai yi ba, sai dai ya sha wuya, amma ba zai taɓa mutuwa ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.